Muna ƙara jinjina muku, muna muku fatan alheri, 'yan uwa wanda suke bibiyan mu a wannan kafa tamu mai albarka. Ta yau ma mun tafi muku da wani sabon bidiyo, amma kafin mu shiga cikin shirin namu, idan har kai sabo ne, sai kai ƙoƙari ka sa alama subscribe domin da zarar mun saki bidiyo iso gare ka, kuma ga amanta a samun bidiyon nan like domin ya isa zuwa ga mutane masu yawa. A sha kallon lafiya.
Nijar. An buɗe babban taron muhawara na ƙasa wanda zai tsayar da wa'adin mulkin riƙon ƙwarya da ɗora Nijar kan sabuwar turbar da za ta dosa da kuma jadawalin ayyukan da gwamnati za ta yi kafin shirya zaɓuka da miƙa mulki ga farar hula. Tuni dai mahalarta taron da sauran 'yan Nijar suka bayyana fatan samun nasara a taron ta yadda za a samu haɗin kan 'yan ƙasa. Wakilin mu Mai Gazali Abdu Tasawa ya halarci bikin buɗe taron, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Taken ƙasar Nijar kenan wanda aka buɗe wannan babban taro na ƙasa da shi. Taron da ya samu halartar wakilai maza da mata kusan 700 daga yankunan ƙasar ta Nijar guda takwas da ma ƙasashen ƙetare. Da yake jawabi a bikin buɗe taron, shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, ya gargaɗi mahalarta taron yana mai cewa.
À la différence de ce que les Nigériens ont connu par
Ya ce saɓanin irin waɗannan taruka da aka yi a baya, taron na wannan karo ba zai zama wata dama ba ta baiwa wani mutum damar gina kansa ko gyara siyasarsa ko ɗaukar fansa ko yin zarge-zarge marasa hujja ko neman sharewa kai hanyar samun mulki a nan gaba. Taro ne na yin muhawara mai inganci da za ta haɗa kan 'yan ƙasa wuri ɗaya domin cimma burin da muka sa a gaba na haɗa kan ƙasa da sasanta 'ya'yanta da shirya adalci da tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma kyautata rayuwar al'umma da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar mu.
Socio-économique.
Sarakunan gargajiya na a sahun gaban wannan haɗuwa ta babban taro na ƙasa, kuma Sarkin Maraɗi mai martaba Ahmed Ali Zaki ya bayyana fatansa ga mahalarta taron yana mai cewa.
Duk wanda ya zo wannan taro, wanda yake cikin taro, ya kamata ya san me ya zo nema, saboda ayyuka ne wanda za su tahiya da ƙasanmu shekara da shekaru. Kenan kowa ya san amana ce ta ƙasa, ta talakawa aka aza mashi, kuma kowa ya yi abu tsakani da Allah.
Shi ko mai martaba Mamudu Haruna Jingare, sarkin Sindar kuma shugaban kwamitin zaman wannan taro na ƙasa, kiraye ga 'yan ƙasa da su taya shi da addu'a a cikin wannan aiki nasa.
Akwai wahala, amma sai mu tambaya duka al'umma Niger su yi muna addu'a, saboda wannan assise namu ne. Muna so mu gani gobe Niger dinmu wani hanya mai kyau da muna so mu sa Niger ciki.
Su ma dai sauran wakilan yankuna daban-daban da suke halartar wannan taro sun bayyana fatansa a kai suna masu cewa.
Mata su kwanta da hankalinsu, sun turo mu ne, amana ne, kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon cika wannan amana dangance da abubuwan da shawarin da za mu ba da na rage musu wahala da mu da yaranmu, a samu ilimi, a samu lahiya, a samu ci gaba, matasa su samu aiki.
Lalle Nijar an yi kuskure da yawa, an yi kama karya, an yi babakere da duke jama'a da yawa, amma wannan zama bai kamata ba ta zama muna kawa kotu inda za a ma wani ko wani cin mutunci, ko za a ma wata kabila, ko za a ma wasu. Nake gani shugaban kasa abin da ya kira yaya za a yi kalubali na tsaro, kalubali na tattalin arziki, kalubali na zamantakewa tsakaninmu da makwabtanmu, mu diba su a cikin natsuwa ba a cikin son rai ba.
Za a dai share kwanaki 5 ana gudanar da wannan taro wanda daga ƙarshe zai fitar da kundin shawarwari wanda kuma za a miƙa shi ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai muna jamhuriyar Nijar din, inda asusun kula da al'umma na Majalisar Ɗinkin Duniya tare da hukumar kula da ƙaura ta jama'a suka shirya wa 'yan gudun hijira wani taron baje koli a Diffa na jamhuriyar Nijar. Makasudin taron dai shine ba su dama su tallata hajarsu ga sauran jama'a bayan komawa garuruwansu da kuma fara sana'o'i. Daga Diffa ga rahoton Musa Mani Turaki.
Asusun Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da al'umma na UNFPA da takwaran shi mai kula da masu ƙaura cewa da IOM su ne suka yi dalilin wannan bikin baje koli zuwa ga mutanen ƙananan hukumomin Bosso, Kablewa da Gaskeru da suka koma gariruwansu.
Suka kuma shiga sana'a dubi da sannu a hankali zaman lahiya na inganta. Muhammadu Attahiru Mai Duka, magatakardar ma'aikatar gwamnan jihar Diffa.
Duk da aka ce Difa akwai matsalar tsaro, akwai matsalar menene da menene, kun ga duk wannan bai tadda mutane da hankali, suna ayyukansu don su samu abin da sun ka ci kuma su ci da iyalinsu. Kenan shine babban farin ciki gare mu da ya zamanto 'yan Difa sun gane menene matsalarsu, menene kuma mahutarsu, shine aiki.
Domin samun sukunin baje kolin, waɗannan asusu sun damƙawa wasu ƙungiyoyi da ke gudanar da ayyukansu a cikin gida alhakin tsara shi. Misali, a ƙaramar hukumar Gaskeru, Idever ta tallafa wa mutum 525 da suka fito daga gungun ƙungiyoyi 21 a fannonin ci gaba daban-daban na rayuwa. Bula Madawai, ma'aikaci a ƙungiyar ta Idever.
Fannin noma, fannin kiwo, fannin kasuwanci, kuma alhamdulillah yau gashi na mun gani don kudan abin da aka samu din an kawo, an nuna ma jama'a, an nuna ma magubata, kuma an nuna ma dai su masu hannu da shuni wanda suka kama muna muka duka da suna na zaci. Kai mun gani dai da ma abin da muka tsammani, wanda suka kuma duka wannan sun koma aikin su na da na gargajiya da aka sani. Ba mu hargaba cewa zuwa 'yan shekaru in rai da lahiya don mu tana iya koma yadda muka santa a da har hiyema.
An yi wannan biki a harabar ma'aikatar buɗe ido ta jiha, inda maza da mata suka baje hajarsu.
Sunana Bere Melaji Adam, daga Bosso nike. Wannan bikin abin da muka kawo danyen kihi manya, mun kawo soyayyen kihi, mun kawo barkono, mun kawo wake, mun kawo zuma, mun kawo kuletam, mun kawo umra. 'Yan Difa da 'yan karkara ko wanda suke Niamey su ji maganan mu. Mu kihi mu wannan da muka kawo da wani zuma mu na gargajiya ne, mai kyau ne muka kawo, ba haɗi ba komi. Mutum in ya tai da kayan mu wannan, gobe ma zai kiraye mu ya ce mu aika.
Elisha Difa Kura, na kawo turaren wuta, na kawo umar, na kawo kuma kayan ɓoso. Alhamdulillah, mun zo mun samu bakin rabon mu.